Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Anthony General na jihar Kano ya bayyana cewa janyewar kwamishinan 'yan sanda daga bikin tunawa da ranar yancin kai reni ne ga Gwamna Abba Kabir Yusuf. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Anthony General na jihar Kano kuma kwamishinan shari'a Abdulkarim Maude San ya bayyana cewa janyewar rundunar 'yan sanda daga halartar bikin ranar yancin kai ta kasa ta zama barazana ga tsaro tare da kara haifar da tashin hankali wadda ba a buƙata a jihar. Maude ya zargi kwamishinan 'yan sanda na jihar Ibrahim Adamu Bakori da take hakkin Gwamna Abba Kabir Yusuf a matsayinsa na babban jami'in tsaro na jihar, bisa abin da ya kira raina iko da doka da ta tada na da masa. Gwamna Yusuf ya riga ya bayyana rashin amincewarsa da Bakori a matsayin kwamishinan 'yan sanda na jihar, inda ya nemi a cire shi nan take bayan da jami'an 'yan sandan suka janye daga halartar bikin ranar yancin kai da a gudanar a filin wasa na Sani Abacha. Yayin da yake mayar da martani kan lamarin, sabon kwamishinan shari'a ya bayyana cewa kwamishinan 'yan sanda na Kano ya karya ikon zantarwa na gwamna kuma ya bar shi cikin haɗarin tsaro. Babban lauyan ya tunatar da cewa kwamishinan 'yan sanda na ƙarƙashin umarnin doka na gwamna, musamman a al'amura da suka shafi tsaro da zaman lafiya, sai dai idan akwai umarni kai tsaye daga shugaban kasa. Maude San ya bayyana cewa CP Bakori ya gasa cika nauyin amana tsakanin gwamna da Inspector General na kasa yayin bikin ranar yancin kai, duk da cewa kwamishinan shari'a ya ambaci sashi na 114 sakin layi na 4 na kundin tsarin mulkin kasa, wadda ke tabbatar da cewa rundunar 'yan sanda ta Najeriya tana da tsarin tsakiya. Ya kuma jaddada sashi na 215 wadda ke baiwa gwamnan iko bayar da sahihin umarni ga kwamishinan 'yan sanda domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya ga jihohinsu. To ma sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.